يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Mai kallon gidan tibin Bakandamiya a wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Hududullahi, shirin da ke nuna wa mutane menene dokokin Allah a zahirance, a aikace, a ilimance, don jama'a su yi koyi da dokokin Ubangiji domin tsira rayuwarsu. A cikin shirin na wannan mako mun sake zantawa da malami a jami'ar jihar Gombe, kuma shine mataimakin shugaban jami'ar, Profesa Rashid Abdulganiyu, inda ya fara mana bayani da cewa:
إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu a daidai wannan lokaci, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah da ya ƙara ba mu damar haɗuwa a wannan majalisi da muke darasi akan iyakokin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kiyaye su shine tsira ga mutum duniya da lahira. A majalisin da ya gabata muna faɗa cewa cikin abin da Allah ta'ala ya sa na haƙƙi da ya kamata ɗan adam ya kula da su, musamman ga haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, akwai kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Duka aikin da mutum zai na aikin ibada, ya san cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya umarce shi da wannan aikin ibada, bal shi ne ma babban dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce shi a matsayinsa na ɗan adam. Cikin abin da yake da akwai da malamai suka yi bayani cewa yana ƙarƙashin wannan shine abin da ya shafi riya, musamman a babin ibada, a babin bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ya yi aiki na ibada don wani Allah ya gan shi, aiki da ya kamata ka kaɗaita Allah da shi, wannan na daga cikin abin da mutane ke sakaci a gindinsa kuma suna yi kamar ba laifi suke yi ba. Malam mai littafin Muharramatun Istahana Biha Nas Yajibu al-Hadar Minha, wato Sheikh Salih Al-Munajjid, Allah ta'ala ya saka masa alkhairi, yana mai cewa min shurut al-amal salih an yakuna khalisan min ar-riya. Yana daga cikin sharuɗa na aiki na ƙwarai shine kasance wannan aikin mutum yayi ne ba tare da yin riya don wasu su gani ba, yayi ne don Allah. Muqayyadan bis sunna, ko kuma aikin nan da za a yi ya taƙaita kuma yadda sunna ta karanta. Na farko ka yi don Allah, na biyu ka yi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar a yi. Wallazi yaqumu bil ibadati liyarahu an-nas fa huwa mushrikun shirkan asghar. Mala yake cewa duk wanda yake aikin ibada sannan kuma yana yi ne don mutane su gan shi su yaba masa, to lallai wannan yayi ƙaramar shirka, bai fita daga musulunci ba, amma yayi babban laifi, saboda aikin da ya kamata ya don Allah ya yi don wani Allah, ko ya yi don Allah da kuma don wani. Wannan sai ya haifar da cewa wannan aiki ya zama mai wa'amaluhu habitun, saboda haka aikinsa ya zama lalataccen aiki, tunda ba don Allah kaɗai ya yi ba. Kaman salla liyarahu nas, amma wanda yake sallah don mutane su ga cewa yana sallah, shi yasa yake sallah don a yaba masa, in ba don wannan ba da bai sallah ba. Shi yasa in ya samu inda mutane ba za su gan shi ba ma, ba zai damu da yin sallah ba. Allah ta'ala yana gaya mana, qala Allah ta'ala: innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salati qamu kusala. Allah ta'ala ya ce yura'una an-nas wala yadhkuruna Allah illa qalila. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal munafiqina, lallai munafikai, yukhadi'una Allah, su azatansu wai suna yaudaran Allah ne.
Allah ta'ala ya ce wa huwa khadi'uhum, Allah shine kuma ya zuba musu ido yayi kamar bai gansu ba. Wa idza qamu ila salah, idan suka tashi yin sallah, Allah ya kamar bai gansu, kamar bai san me suke yi ba. Sai Allah ya ce in suka tashi yin sallah, qamu kusala, za su tashi ne a waɗanda suke da nauyin jiki, ba sa jin nishaɗi, ba sa jin ƙarfin zuciyarsu da jikinsu lokacin da za su yi sallah. Dan dole suke yin sallah saboda me? Yura'unan nas, suna sallah ne don mutane su gansu. Ɗabi'arsu ba ta saba da sallah ba. Kuma daman aikin da kake yi da ba ɗabi'ar ka bace, kana so ka dage ka nuna wa mutane kana yi, to ba za ka iya dawwama kai ba. Ai aikin da kaga mutum ya daɗe yana yi bai bari ba, to dama ɗabi'arsa ce. Amma wanda ya ƙoƙari don ya burge wasu sai wata ɗabi'a, to ba zai iya dawwama kan wannan aiki ɗabi'ar ba. Larabawa suna mai cewa al-akhlaqu la tafna wa takhalluqu la yabqa. Ɗabi'ar da mutum daman ɗabi'ar sa ce, wannan bai narkewa, kullum haka zai yi, in zai so dubu ma, saboda ya riga ya zama bai jiki, ya zama ɗabi'a. Amma mutumin da yake yi don wasu su gan shi, shi yasa yake inganta wasu ɗabi'u, to ba zai iya dawama kai ba. To Allah ta'ala ya ce haka munafukan nan suke yi, yura'unan nas, suna sallah ne don a gansu, wala yadhkuruna Allah illa qalila, kuma ba sa ambaton Allah sai kaɗan, ɗan lokaci kaɗan ne. Ba ainihin abin da ake su samu tsawon lokaci na ganawa da Allah ba su iya yi, saboda su dama abin da ya dame su don mutane su gan su. Malam yake cewa wa kadhalika idza amila al'amala, idan mutum yayi wani aiki sabida me, liyantaqila khabaruhu, yayi ne don labarinsa ya yaɗu. Ce kai ai ga wani da yayi kaza, kuma aiki ne na ibada. Wa yatasama'u bihi nas, kuma ya kasance wannan abin yana yi ne don mutane su yi ta labari, su ji abin da ya yi, labari ya kai ga mutane. Mala yake cewa duk wanda ya aikin ibada akan wannan, waqa'a fi shirk, shi ma ba ya faɗa cikin shirka. Abin takaici yanzu mutane da yawa a babin sallah suna yi, a aikin hajji mutane sai su yi aikin hajji, ko mutum ya je umra yana so ya yaɗa mutane su yi ta comment cewa ya yi aikin umra ko ya yi aikin hajji, ko gashi a gindin Ka'aba, ko a gashi a kusa da dutsen Arfa. Ko mutum sai ta yin wannan, damuwansa mutane nawa ne suka yi comment. La ilaha illallah. Wala wannan ya fara zama kan mutane ka ba sa kan ɗaukawa wani abu. Mutum ne zai yi sadaka, amma sai sa ɗau hotonsa ya yi sadaka a yaɗa don mutane su tsoma albarkacin bakinsu. Sai da aka damuwarsa mutum ne wane ya comment, mutum nawa ne ya gani. Kuma abin da kace kayi don Allah, subhanallah. Mala ya ce da yawa daga cikin mutane suna faɗa cikin wannan kuskuren kurakuran. Mala yake cewa wa qad warada al-wa'idu liman yaf'alu dhalika. Akwai gargaɗi mai ƙarfi da ya zo akan duk wanda yake aikin ibada don mutane su ji, don a yaɗa mutane su ji, shine damuwarsa. Kama jaa fi hadithi Ibn Abbas radiyallahu anhuma marfu'a, kamar da ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, da cikin Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man samma'a samma'a Allahu bihi, duk wanda yayi wani abu don a yaɗa labari ya kai ga mutane cewa yayi aikin ibada, to haka Allah zai yayata kunyansa a gobe kiyama. Wa man ra'a ra'a nasu bihi, ra'a Allahu bihi, afwan, ra'a Allahu bihi, duk wanda ya kuma aiki na ibada da ya kamata ya don Allah, sai yayi don wasu su gani, to tabbas Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin abu wa kiyama Allah zai yayata shi, zai shahara, mutane su gan shi, amma a munin hali.
Ashe abu ne da yake da hatsari, ba wai mutum ya yi asarar lada kaɗai ba. Aikin da ya kamata ka yi don Allah, ka je ka yi don riya, don mutane su yaba, ba wai ka yi asarar lada kaɗai ba ne ba, a'a, ƙari akan haka ka ɗauko wa kanka katin ne, katin azaba. Ashe abin jama'a bayan Allah abu ne mai hatsari, abu ne kuma mai girma a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Mala yake cewa wa man amila ibadatan qasada biha Allah wan nas fa alayhi fa'amalu habitun kama jaa fi hadith al-qudsi. To wanda shi kuma lokacin da ya aikin yayi ne don Allah kuma don mutane. Ai na farko shi kawai don mutane yayi, ibada ce da ya kamata yayi don Allah, sai yayi don mutane. Muka ce wannan ga bala'i da azabar da aka tanada masa. To wanda shi yayi don Allah amma kuma yana so mutane su yabe shi, sai ya haɗa biyu, yayi ne don Allah da kuma mutane. Malai ce shi ma fa ayyukansa sun lalace, ya rasa ayyukansa. Saboda abin da ya zo cikin hadisul qudusi a cikin Sahih Muslim, Allah madaukakin sarki yana mai cewa ana aghna shuraka an shirk. Allah ya ce ni ne mafi wadatuwan masu haɗa wani da ni a wajen bauta, wajen shirka su. Ce ni na fi kowa wadatuwa, bi ma'ana ba na buƙatan wannan, ba na buƙatan ku haɗa Allah, ku haɗa ni da wani. Allah ya ce ba na buƙata. Allah ta'ala sai yake cewa man amila amalan, duk wanda ya wani aiki, ashraka fihi ma'i ghairi, a cikin wannan aikin sai ya haɗa ni da wani, ma'ana yi don Allah ne kuma don wani. Allah ta'ala yake cewa taraktuhu wa shirka. Allah yake zan ƙyale shi da shirkan da yayi, ya je can, ba ni buƙata. Saboda haka ba wai ma ya samu wani rabo na Allah ba, in dai ka riga ka haɗa wani Allah to kai asarar wannan aikin, Allah baya buƙata. Allah ta'ala ya tsirar da mu. Saboda haka wannan yana nuna mana bayan Allah mu ne mutum ya kasance mai bibiyan niyyarsa a lokacin da zai aiki. Kakka bari shaiɗan ya fizge maka rabonka na lada da daraja wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kana bibiyan kanka kullum, kana yi, kana muraja'a, kana muraja'a, kana dubawa ina yi don Allah ko kuma wani abu ya shiga. Magabata, Allah ta'ala ya saka musu alkhairi, an samu daga cikin su ana nasabtawa ga Imam Shafi'i cewa yana cewa ba abin da na yi kokuwa da shi kamar niyyata, ba abin da na yi kokuwa da shi kamar niyya. Ma'ana duk lokacin da nake so na yi abin kirki, shedan sai ya ta shigowa yana so in yi ne don wani Allah. Saboda haka ashe jan aiki ne. Mala yake cewa wa man ibtada al'amala lillah. To kamar mutum zai fara tambaya cewa to idan mutum aiki ne na zo yi sai na yi don Allah, na fara shi don Allah, amma wani abu sai ya ɗan shigo, ya mai hukunci? Malam yake cewa man ibtada al'amalu lillah wa man ibtada al'amala lillah thumma tara alaihi riya'u, wanda ya fara aiki don Allah sai riya ta bujuro masa, dan Allah ya fara ba, amma sai ga riya. Fa in karihahu wa jahadahu wa dafa'ahu sahha amalu. Idan lokacin da ka fara sallan nan ko sadaka ko tahajjudi ko karatun Qur'ani don Allah ka fara abinka, sai wani abu ya shigo maka na riya. Bari ba mu misali, ya ɗauka ba kowa a cikin gida, sai tashi da dare yana sallarsa, yana cikin sallah sai wani ya buɗe ƙofa a cikin mutan gidan, ba ma ke wani ya ɗan ji sai yana jin cewa to me ake a ɗakin wani ne? Da ya ɗan buɗe sai ya ganka kana cikin sallah, sai ce ah masha Allah, kaga bayan Allah, sai ya tafi. A ɗabi'ance sai ka ɗan ji cewa a'a wannan abin ya ba mamaki shi ɗaya ɗan raya maka cewa ai ka ƙara gyara sauti, ai yana zaune a bayanka, ya zauna wai shi yana sauraron karatun Qur'ani, ko ya zo ya bi ka a sau sai ka gyara. To kaga wani rabo na riya ya shiga.
To malamai sai suka ce in ka kyamaci abu a zuciyarka, kai faɗa da abun, kai gwagwarmaya da abin, kai ƙoƙari ka kori wannan a cikin ibadar da kake yi, Allah ya sa ka tuna da wuri, kai ta tunanin cewa a'a, a'udhu billahi, ba zan bari wannan ya ribance da bai ɗauka mini aiki, sai ka gyara. Mala ya ce sahha amalu, to wannan aikin aiki yayi. Allahu akbar. Duk da cewa wani rabo na riya ya ɗan shiga, amma ka kore shi, ka dawo kan turba. Da mutum ya san kira yi ne sai ya dawo. Mala ya ce wannan yayi. Wa in tarwaha ilaihi, aha, amma idan lokacin da riyan nan ta ɗan shiga, sai ya samu hutun zuci, sai ya huta, sai ya ji daɗi. Wa sakanat ilaihi nafsuhu, zuciyarsa sai ta kwanta akan wannan, ya ce a shikenan, ai kaga abin da yasa wanda mutum ya dage kenan, kaga bayan Allah suna yaba aiki na, sai da aka sai dauro akan wannan. Malai yake cewa faqad nassa aktharu ahli ilmi ala butlani. Malai yake cewa mafi yawa cikin malamai sun faɗa cewa mai irin wannan aikinsa ta ɓaci, aikinsa ya ɓaci, ya rasa wannan ibadar da yake. Saboda yanzu da ya fara don Allah ne, amma yanzu ya bari riya ta shiga, kuma sai ya kwanta akan haka ya yarda, to aiki ya ɓaci. A ƙarƙashin wannan malamai sai suka yi bayanin cewa abin da ya shafi riya da kuma alaƙar riya da aikin da muke yi, to ka iya kasa gida uku. Akwai riyar da ke faruwa kafin ma mutum ya fara aiki, wanda Allah ya faɗa kan munafukai. Sai haka kafin ya fara aikin ma yana so a gan shi, yana so a yaba masa, yana so ɗan adam ya jinjina masa akan abin da ya na aikin ibada tun kafin ya fara ibada. To babu shakka wannan ibadar nan ko ya yi ta cikin nutsuwa, ibada ta lalace, tunda asali da niyyar da ya fara ta ba dan yi don Allah ba. Wannan shine nau'i na farko. Nau'i na biyu na riya shine wanda zai zo a tsakiyar aiki. Lokacin da ka fara aikin ka fara don Allah, amma na tsakiyar aikin sai riya ta shigo. Shine abin da malai bayani a nan. To idan riyar nan ta shigo, ɗayan biyu ne: in ma ka kore abin daga zuciyarka, ka haɗa kan, wato ka haɗa tunaninka a cikin ibadar da kake yi cewa kai fa Allah kake so ne ya gani, ba wani ba. So idan kai wannan, ka tsira da ibadarka kuma ka kuɓuta daga azaba. Amma idan mutum riyan nan ta shigo, wani sanadi ya sa riya ta shigo, sai ya ji daɗin hakan, yake ganin cewa ai shi fa'ida ya samu, yanzu za a san shi, yanzu za a samu labarin. To wannan aikin da ya aiki ba ya ɓaci, kamar da malam ya ishara, aiki ya ɓaci. Allah ta'ala ya tsirar da mu. Sai na uku shine abun da ke kamar riya da zai biyo bayan ka riga ka kammala aikin ibada. Ka yi aikin ka tun farko don Allah, har ka kammala aikin ibada don Allah kake. Sai da ka kammala, ka ma fatan cewa wannan ya zama abu ne karɓaɓɓe wurin Allah, sai ka ji mutane na yabawa kuma. Sai ka ji wasu suka ashe wasu sun ganka, sai suka fara faɗa, ko sun ga wata alama, sai kai ai wani kan raye dare yake yana yi, ko wani akwai sadaka, ko wani akwai kaza. Kai ba don wannan kai ba, kuma ka riga ka gama sadakan, ka riga ka bar aikin. To malamai sai suka ce wannan bai ɓata aikin ka ba. Za a ɗaura ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wata'ala: wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah ta'ala ya ce ya Rasulullah, ka gaya musu i'malu, kowa ya dage da ibada, kowa ya ta aiki abin da Allah ya sauwaƙa mishi na aikin ibada, saboda Allah zai gani ya yaba. A lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake na a tsakankanin su, zai yaba cewa wani kai abin kirki. Sai Allah ya ce wal mu'minun, sai kuma mu'mine za su gani su yaba mu. Wannan bai bata aikin ka ba dan baka yi dan su ba. To saboda haka wannan shine a ƙarƙashin wannan babi. Sannan akwai matsala da take da kwatankwaci Da wannan wanda ya zuwa tsakiyar nan shine aikin da mutum ya yi, ya fara wannan aikin don Allah, sai ya shiga tsakani, sai bai iya kore ba. Kamar yadda muka ce, inda ya samu kwanciyar hankali, hankalinsa ya ɗauka hakan, to ya ɓata aikinsa gaba ɗaya. Amma in wannan aiki na ibada aiki ne da yake da rassa daban-daban ko kuma sashi daban-daban, to ya gama sashin farko don Allah, ya gama sashi na biyu don Allah, ya yi na uku don Allah, da ya je na huɗu sai riya ta shiga. Tunda aikin ba a jone suke ba, to aikin da ya don Allah na nan, wanda riya ta shiga, riya ta ba shi. Bari ba mu misali, mai ba da misali kamar guda biyu, kamar makarancin Ƙur'ani, ya je ya ɓuya yana karatun Ƙur'ani, ya yi ne yau zai karanta izu 20 kamar yadda Annabi ya karanta yanzu cikin sunna. To ya karanta guda 20 ɗin nan don Allah, bai ma tunanin wani na ganin sa ba, har ya shiga wasu bayan wannan. Misali, in ya ce izu 20 yake so ya yi, misali yanzu ya yi izu, in ce ya yi izu 10, ko da ya izu 10 zai shiga ta 11, shi ne aka samu tsarar yana wasu sai suka yi ba shi kuma sai ya ji daɗi a haka, saboda haka sai ya ƙara ingantawa ya. To ma ce abin da ya karanta bayan wannan, daga wannan kan, to shi kenan ya rasa lada. Amma wanda ya riga ya yi da baya ba baya yana da ladansa, saboda me? Misali, ai ya riga ya karanta izu 10, izu 10 wannan ba da wancan. Ko kuma yana sallah ta nafila, musamman sallan dare, yayi yana so ya raka'a 10 ne, kowace raka'a biyu zai yi sallama. To ya raka'a huɗu ko shida, duk kowanne ya yi sallama. To da ya zo raka'a ta bakwai sai ya ta shiga. To a ce insha Allah yana da ladan guda shidan nan, amma abin da ya rage na guda hudun da ya riya wanda ya asara su. Kazalika sa abin nan, amma ibadar da ba ta rabuwa guda ɗaya ce, in ma ka yi ta ko baka yi ta ba. To wannan da zarar ibadar ya ta shiga ko a farko ko a ƙarshe ko ya ci gaba a hakan, aiki ya ɓaci. Misali sallah ta farilla, a ce mutum ne zai sallar isha, sai yana sallar isha, sai mutanen da suke wurin ba su ma san yana sallah ba, sai da ashe wani yana sallah, ashe ya iya sallah, kaji inda yake ruku'i, kaji yadda yake daidaita a ruku'i da sauransu, sai suka fama ba masa. Kaga wannan a ƙarshe ne. To shi ma iya ɗaukar wancan hukunci in ya riga ya kammala, ba da matsala. Amma bai kammala ba, shi yake da me, yake da zunubi. Allah ta'ala ya tsira da mu. Bayan Allah muminai, abin da ya shafi riya abu ne mai girman hatsari. Abin da kake neman yardan Allah da shi, kakka damu sai wani ya sani. In ka yi don Allah wani ya sani, ai shi kake damuwa da shi kenan, ba wai abin da Allah ta'ala zai baka. Saboda haka akan haka, bayan Allah muminai, mu kula da kyau, mu yi ƙoƙari muna bibiyan ayyukan da muke aikata. Ka duba lokacin da ka ɗauka kai wannan aikin ba, akwai wani abin duniyanka da kake so ka haƙura da shi. Wani bacci ya haƙura da shi ya yi ibada, ya yi sallah. Wani yana kusa da iyalinsa, ba maki suna shimfiɗuwa akan abin nan, a ƙarƙashin shimfiɗa guda ko bargo guda, amma saboda an kira sallah asuba sai ya tashi je ya yi. Ka duba daɗin abunka da ka bari na daɗin duniya, a zuwa ce kuma ka rasa ladan, ai mutum ya tafka asara, ai mutum ya tafka asara. Ka duba wanda zai biya maƙudan kuɗaɗe ya je aikin hajji, ko ya biya maƙudan kuɗaɗe ka je aikin umra. Ka duba tsakani da Allah, inda kuɗin aikin hajjin nan ka ƙara a jarinka ne, ya kake gani? Za ka ƙara haɓakawa, ba maki ma ka kama wasu shagunan ma ka sa kaya kuma ka sa yaro, kuma kana samun alkhairi. Amma ka haƙura da wannan kuɗin, ai bai kamata ka bari wani abu na shaiɗan ya shigo ba.
Saboda zai saka asara, kai baka more kuɗinka na duniya ba, a duniya kai abin da kake so, kuma ya kwashe maka mafi muhimmanci shine lahira. Saboda haka bayan Allah muminai, muna bibiyan kawunan wannan abin da yake nema ya zama ruwan dare cikin abin da ya sama da littafin kenan, a riga faɗakarwa don a gyara, a riga faɗakarwa don a gyara. In dai abu ne don abu ne na harkar duniya, ku sai ku yi a duniyance, wanda don kayi don mutane su gani ba da wata alaƙa da sakayya daga Allah subhanahu wataala, cewa Allah zai baka lada da sauransu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka mala yake cewa idan mutum ya fara aiki sai ya ta shiga, yana da damar gyara. Amma muka ce kuma, amma in ya riga ya kammala aikin wannan, sha Allahu ba za a ce ya yi riya ba, dai har ke harka ya riga ya ƙare. Ko da bayan ya kammala aikin sai wasu suka yabe shi, sai ya ji daɗi, sai ya cewa a'a, lallai kam alhamdulillah, har ga wannan bai bata aikinsa, saboda ya riga ya kammala ibada da kyakkyawan niyya. Malamai suka ce wannan bai bata masa aiki, sai abin da ya zama wannan bai bata masa aiki ba in dai ya riga ya mallaki kansa, kuma arke abin da aiki ya riga ya kammala. Bayan Allah, wannan tambihi da malam ya bari, don Allah kowa ya duba ya musu. Wani faɗan uwansa zai taimaka wa, amma riya ne. Mutum zai kai wa iyayensa wani abin taimako, wai ya ce kuma a ɗauke shi ya haɗa duniya. Me amfani wannan? Iyayenka? Wani zai taimaki malamin da ya karantar da shi, ba maki tun baya sa wando, amma zai ce a ɗauka ya haɗa cewa wani ya taimake. Ashe don kawai magana mutane kai kenan, ba don Allah ba. Inda kai da shi ne kai, wallahi da za ka tura masa saƙon da kake so ka tura masa, bai ma san kai ka turo ba, wannan bai hana ka ladan ka gurin Allah. A wannan zai baka daman samun ladan ka gurin Allah, ba zai hana ka ba. To yaushe ne mutum zai wannan ya ɗauka wani ‘ya'yansa ne ma yawa ya ce a ɗauka a yaɗa? To wannan abu ne mai hatsari bayan Allah, kuma yana kwashe wa mutum lada, yana sa mutum ya yi asara. Allah ta'ala ya tsare mu daga asara. Ka riga kullum kuma ka sani, kamar yadda muka faɗa, wanda ya aiki na ibada da ya kamata a yi don Allah sai ya yi riya, ya yi don wani Allah, ba wai kawai ya rasa ladan wannan aikin ba, ya cancanci azaba gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan Allah, abu ne fa babba, abu ne mai girma, amma idan mutum ya yi wa kansa faɗa, ya wanke zuciyarsa, da izinin Allah a hankali a hankali sai ga gaba ɗaya ba ruwan shi da harkar wasu, shi abin da ya sa gaba aikin ibadarsa. Sai daga ko da sun gani ko sun yaba, wannan baya damu. Shi ya sa malamin da muka faɗa, Imamu Shafi'i, ke nuna mana muhimmancin kai ta faɗa da niyyarka. Dan taran shaidan yake so ya shigo maka, sai ya faɗaita daga ai ya kamata ce kai kaza, ai ya kamata yanzu ba sani ba bai kai in ga shi kenan kanka an kara bawan Allah, wallahi sai ga shaidan ya dulmiyar da mutum, ya sa ya yi asarar lada. Allah ta'ala ya tsare mu, ya kare mu daga yin asara duniya da lahira. Anan za mu dakata a wannan darasi saboda lokaci.
Shirin Hududullahi kenan. A madadin dukkan wanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni Aliyu Balagirangi, wakilin Bakandamiya TV a jihar Gombe, nake cewa ku kasance da mu a wani makon. Wassalamu alaikum.
من يعص الله ورسوله ويتعد حدوده.